Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka. To a yau ma muna tafa da labarin shahararren jarumin mawaƙin nan wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. To amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Nura M Inuwa dai zai fitar da sababbin album ɗin nasa na shekarar 2021. Kamar yadda ya alkawari ga masoyan nasa, in wannan shekara ta zo zai saki wannan album nasa guda biyu. A shekarar 2020 dai Nura M Inuwa bai fitar da album ko ɗaya ba, inda kusan hakan ce ta sa har yanzu masoyan nasa suke marari tare da dakon wannan shekara ta zo domin jin sababbin album ɗin nasa. Sai dai a gefe guda kuma wasu mutane da yawa suna ganin ya kamata a ce Nura M Inuwan ya huta, ya bar wa ƙananun mawaƙa masu tasowa a ra'ayin nasu, saboda hakan shine zai ba wa ƙananun mawaƙa masu tasowa su ma su fito su nuna wa duniya irin basirar da Allah ya ba su. Inda wasu kuma da yawa saɓanin hakan suke gani na cewa dakatawar Nura M Inuwan a waƙar ba shine zai sa ƙananun mawaƙa su ɗaga ba, saboda masu karin magana suna cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho, to sai yayi. Don haka kuwa a rabu da mai zamani yayi zamaninsa. Hakika duk wanda lokacinsa yayi ga mawaƙan masu tasowa, to tauraruwarsa kuwa za ta haska kuma duniya za ta san shi. Wayannan album dai da Nura M Inuwa zai fitar, da alama za su ja hankalin jama'a sosai.